Da mun samu kuɗi su aka yi ma Umma aiki.
Na gode sosai. Allah sa ku samu 'ya'ya masu tausayin ku kuma. In na samu lafiya, za ka raka ni wajen mutumin in mai godiya.
Insha Allah Umma, ba damuwa. Ai mutumin kirki ne.
Ina mamaki, wai dama yaya akwai mutane masu kuɗi masu taimako haka?
Wato ai ba duka aka taru aka zama ɗaya ba. Duk da dai mu ma talakawa da laifin mu. Kenan zagin shugabanni ta aibanta su. Allah dai ya yafe mana, amma kowa da laifin.
Malam, lafiya da Allah kuka shigo mana gida kai tsaye?
Kai, kaga mun ma kama da malamai ne? Ke budurwata, baki faɗa musu ni ɗin waye ba? Kai, ni ɗin sarkinka ne.
Allah kiyaye in zama sarkinka.
Fita sabga bawan Allah nan. Yana da matuƙar hatsari.
Kai, kai ɗin ma ka ci albarkacin Umma. Domin ita na zo gaida, in ba haka ba yau. Umma, ya jikin naki?
Da sauƙi.
To sannu Umma.
Yawwa, sannu, na gode.
To Allah ya ƙara miki lafiya.
Amin amin.
To Umma, mu za mu ci. ‘Yan mata, Allah ya ƙara ma ummanki lafiya. Mu za mu wuce. Kai kuma in kere na yawo, to zabo na yawo. Ko mu jima ko mu daɗe za mu haɗu. Ko ba haka ba ne magana? Zarto, ya maganar take?
Haka ne oga.
Za mu iya sata.
Ku fita da Allah! Ke, me ya haɗa ki da waɗannan marasa mutuncin?
Wallahi yaya ban san su ba. Ranar da aka aike ni na haɗu da su a hanya. Kuma tun daga lokacin wallahi ba mu ƙara haɗuwa ba.
Kada ki ƙara bari ku haɗu da su. Na gaya miki.
Kada ka yadda ku yi takun saƙa da ɗan malam. Yana da matuƙar hatsari wallahi.
To ai Allah ya fi shi duk hatsarin shi. Bai kai hatsarin jirgi ba.
Ɗan talakawa. Yau tallaka bai da kataɓus a nan cikin duniya, uwa da ɗa fage na neman halak.
Aminu. Dalilin da ya sa na ce a kirawo min kai. A gaskiya, tun da ka zo kamfanin nan, muke ta samun ci gaba ta ko ta ko'ina yana bullowa. Gaskiya, gaskiyanka da riƙon amananka, ka riƙe shi hannu biyu domin zai taimake ka a duk inda kake a faɗin duniya.
Gaskiya ne Alhaji. Ai ita gaskiya a bayyane take, sa'annan ƙarya a bayyane take. Babban burina shine in kasance mai gaskiya daga nan har zuwa ranar tashin kiyama. Saboda tsoron Allah shine na farko a rayuwar ɗan adam. Sa'annan Alhaji, ina da wata alfarma da zan ƙara nema a gare ka guda ɗaya, kar a gaji da ni.
Kar ka ji komai, Aminu. Ka faɗa alfarmarka. Ba ka da shamaki. Zan iya maka ita in Allah ya yarda.
Akwai abokina Kabir, shi ma ya kammala karatu dai daidai gwargwado. To amma ba yi da takamaiman aikin da yake yi, wanda za a ce gashi ana ɗan samu yadda ya kamata. To shi ne nake neman alfarma da a taimaka masa, shi ma a ɗauke shi aiki a wannan kamfani.
Shikenan Aminu, ba za ka taɓa neman alfarma a wajena in kasa yi maka ba. Kuma zan baka mamaki matuƙa sosai. Ka gaya mai cewa ya zo gobe, ina son ganin shi.
Na gode sosai Alhaji.
Ba komai.
Allah saka da alheri.
Amin.
Komai farko zai yi ƙarshe. So To abin da nake so da kai shine kai ƙoƙari ka haɗa takardunka daga nan zuwa ranar Litinin.
To ba damuwa, ni takarduna ma a gaskiya.
To shikenan, saboda a samu a kammala duk abin da ya dace.
Ba matsala. Mu ya dai kawai mu ce mun gode wa Allah da Allah ya kawo mana wannan
Gaskiya ne. Mu shiga daga ciki.
Ok, to ba damuwa.
Kana ji? Habib, abin da yasa na ce sai an tashi zan maka magana, saboda na san cewa bayan nan kowa da kowa riga tafi gida. An riga an tashi daga kamfani. To wallahi tallahi ba zai yiwu ba. Wannan raina hankalin fa yayi yawa fa.
Kaina abin ya daure mun kai matuƙa. Dole ne mu san yadda za mu kawar da wannan yara. Ya za a ce ya zo ma'aikatan nan yanzu yanzu, duka kwanan shi nawa a ma'aikatan? Muna nan shekara da shekaru, mun fi shekara 5 ba ci gaba, ba gaba ba baya. Dole mu san yadda za mu kawar da wannan.
To ka gani, ni dai yanzu gaskiya abin ya dame ni. Yanzu dai what is the way out yanzu? Me ya kamata mu yi?
Akwai hanya, amma ba yanzu za mu magana ba, mu bari sai ranar da ba aiki, weekend ba, tunda kaga wannan magana ce ta sirri.
Gaskiya.
Kuma mai muhimmanci.
Kaga yanzu dama muna weekdays ne yanzu. Ya kamata sai weekend ko?
Mu bari sai weekend.
Ba matsala.
That is all.
To zan kira kawai sai mu je.
Ba damuwa.
Gaskiya masa ya kamata yarinyar nan ta fito fa.
To ai shi ne ma na ga tun ɗazun muna iya ta nan ne, na ga gaba ɗaya ma iya ni. A ya ake ciki ne?
Me kuke a ƙofar gidanmu kuma?
Ai tun ɗazun muke nan ma, na tura yaro na guda ɗaya ya kira mun ƙanwarka, na ga har yanzu bata fito ba, ta bar mu cikin rana ne ai. Amma tun da gashi ka iso, yalla ɗan shiga ma ka shiga ka fito mai da ita ko kuwa.
Kai ana ma magana ba za ka kira ta ba ne, je ka kira mana ita mana, ka wani tsaya a nan gurin.
Ai mai magana?
Masa.
Kai kaga wannan wani cizawa yake yi? To abin da za a yi, wannan aikin nawa ne, ba zan shiga gidan. In ga gatan shi. Ba ruwana da surukaina ne ba. Ka san ban jira ga ni wallahi.
Garanti ne wasa, a gama lafiya.
Wayyo ni ɗan talaka, wayyo duniya, ina mafita gare ni cikin duniya. Ɗan talakawa.